Insha Allah. Waɗannan hadisai suna ɗauke da bayani akan matsayin girman kai da kuma jiji da kai. Don haka Imam Bukhari ya yi babi na 251, ya yi ma wannan babin suna babul kibri, babin da ke bayani akan girman kai. Nasallallahu salamata wal afiya. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن الصقعب بن زهير عن زيد بن أسلم قال, wato hadisin Zaid bin Aslam ya ce la a'lamuhu illa an Ata ibn Yasar. Ba na sanin wannan isnadi face ya samu asali daga Ata ibn Yasar. Ata ibn Yasar ya karbo hadisin an Abdullah bin Amr, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. قال عبد الله بن عمرو يتي كنا جلوسا عند رسول الله, mun kasance muna zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faja'a rajulun min ahli al-badiya, sai ga wani mutum ya taho daga mazauna daji, ahlul badiya, mazauna daji wato ba kauye. Alaihi jubbatun, yana sanye da alkabba sijan, sannan yana sanye da kyalle wanda ake rufe kai da shi, shine at-tailatan. Yana sanye da alkyabba kuma yana ya yafa kyalle wato a saman kanshi. Idan aka ce sijan jam'u sajin, wato a littafin Lisanul Arab a mujallar na 7 shafin 294, malamin ya ce asaju at-tailatan ad-dakhmul galil. Kyalle da ake kiransa asaju shine at-tailatan, wato yana daga sunayensa, amma idan ya zama to mai kauri kuma yana da girma, wato kamar rawani ne wanda mutane suke yafawa a kawunansu ko a yafa a kafada. Wannan kyallen da ake yafawa a matsayin rawani shi ake kira at-tailatan. Amma idan yana da kauri kuma yana da girma, to ana kiransa asaju. Asali baya daga cikin al'adar Larabawa, saboda haka ba za ka samu hadisi guda na Annabi sallallahu alaihi wasallam inda manzon Allah ya yafa rawani a kafaɗarsa kawai ba, ko ya ɗora shi a kai kamar yadda mata suke ɗora zani ko wani abu haka a kawunansu. Asalinsa, amma babu shakka Larabawa sun san da shi, kamar yadda Abdullahi bin Amr yake faɗa, wannan balaraban ƙauyen ya taho majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yafe da wannan kyallan, kaga kenan an san da shi. To amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wata riwaya da ta nuna cewa yana haka. Abinda hadisi ya nuna, manzon Allah yakan yi rawani kuma yakan sanya hula. To al'ada ce, saboda haka dan sanya ta ba laifi ba ne. Amma yanda ya zo a littafin Tajul Arus, yana mujallal na 16 shafi na 204, asalin yafa wannan kyallan yana daga al'adar mutanen Farisa, ba al'ada ce ta Larabawa ba. Wato kamar al'ada ce ta shigo mu Larabawa, wanda su Larabawa abin da suka saba da shi wato shine ɗaura rawani da kuma sanya hula, ko dai ɗaura rawani ko kuma sanya hula. Amma al'ada ta shigo musu daga Farisa. Yana cewa laisa min libasil arab, a zamanin yaushe ake kiransa ashimagu. Ashimagu shine wanda zaka ga Balarabe ya yafa a kansa ko ya yafa a kafadarsa. Wannan kyalle shi ake kiransa ashimag, shi ake kiransa at-tailatan. Ba laifi ba ne saboda Larabawa sun karɓe shi ya zama al'adarsu. Amma dai asalinsa ba shi da alaka da rawani irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shi wannan balaraban ya taho da wannan kyalle yana yafe da shi akan kafadarsa, wanda ya zo a littafin an-nihayatu fi garib al-hadith wal athar na Ibn al-Asir, yana juz'i na 2 shafin 422, ya ce as-sijalu jam'u sajin wa huwa at-tailatan al-akbar. Asali A zamanin da irin wannan kyallen da ake yafawa a kai, maza suke yafawa ba mata ba. Kyalle da maza suke yafawa a kawunansu ana kiransa at-tailatan. To idan ya zama to yana da kauri, kamar yadda muka ce, yadda bayanin sa ya zo a lisanul arab, kuma ya zama to launin kore, to suna kiran shi as-saju. Akwai hadisin Abu Huraira wanda cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashabu Dajjal alaihim sijan, idan Dajjal ya bayyana mabiyansa alamar rawanin su kenan, za su riƙa yafa wannan kyallan a kawunansu. Wato kuma in ka dubi hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka tarar da cewa akasarin mabiyan Dajjal Yahudawa ne. To Yahudawan nan kuma sun zauna a Farisa, domin al'adar Farisa ce mutanen Iran. Ko a yau idan ka dubi yadda ba Yahude, malamin Yahudu, za ka ga yana yafa wannan abin. Maimakon ɗaurawa kamar rawani, za ka ga sun yafa irin wannan kyallen har yanzu. Wannan al'adar tana tare da su malaman Yahudawa. Wato sai ya zamanto ya fi shahara gare su, amma Larabawa ma suna amfani da shi. Don haka za ka ga malamai musulmai sukan yafa, ya zama al'ada ce ta kowace al'umma. Amma dai asalinsa ba daga Larabawa ba ne, kamar yadda muka ce bayaninsa yana Tajul Arus. Yana cewa Abdullahi bin Amr yana cewa muna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani balarabe daga mutanen daji ya zo, yana sanye da alkyabba, shine jubba, yana daga sunayen alkyabba, sijan sunan wannan kyalle, yani jam'u saji. Akwai riwayar da take cewa mazruratun bidibaj, wannan kyallan da wannan balaraban ya yafa, wato an masa kwalliya da alharir, yana akwai surki na alharir a sakarsa da aka yi. A wata riwayar yana cewa a arabiyun alaihi jubbatun tayalita malfufa bidibaji, wani balarabe ya taho yana sanye da alkyabba, ita wannan alkyabban an surka saƙanta da alharir, wato saƙar wannan alkyabban akwai alharir, akwai garin alharir wanda musulunci ya haramta. To mu ci gaba. Yace hatta qama ala ra'sin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan balarabe da zuwansa sai ya tsaya a bisa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta qama ala ra'sin nabi, kaga akwai rashin hankali ga wannan mutum. Ya taho majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kutsa majalisin manzon Allah, sai da ya zo daidai kan Annabi ya tsaya, daidai kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ya ce inna sahibakum, ai mutumin ku ɗin nan, yana nufin Annabi, mutumin ku, kaji kalmar da ya faɗa, inna sahibakum qad wada'a kulla farisin, mutumin ku ɗin nan ya kaskanta duk mai girma, wato duk babban mutum Annabi ya kaskanta shi. Au qala, koko ya ce yuridu an yaba kulla farisin, shi wannan mutumin naku yana nufin ya kaskanta dukkan wani mai girma, shine farisin da Larabci. Al'ada ce ta Larabawa, idan an ga mutum nabilan, yani yusammunahu farisan, babban mutum ana kiran shi alfaris, ba wai wanda ke kan doki ba. Idan mutum yana da daraja, yana da girma, sai a kira shi alfaris. Yuridu an yaba kulla farisin, yana nufin ya kaskanta duk wani babban mutum, wa yarfa'a kulla ra'in, kuma ya ɗaukaka kowane talaka makiyayi. Wato shi mutumin kuɗin nan ƙoƙarinsa shine ya kaskanta mai daraja, ya daraja mai kaskanci. Kaga kalmomin da yake faɗa game da manzon Allah ba su da kyau. Gashi kuma yana tsaye akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato yana gaya wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa irin tsarin karantauran da manzon Allah ya zo da shi kamar yana nufin ba alkhairi ba ne, babban mutum a kaskanta shi, kankan makaskanci a ɗaukaka shi. Fa akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama bi majami'i jubbatihi, mahadan alkabbar tashi, yani jama'a sawb alladhi yalbasuhu inda sadrihi wa nahrihi, ya hada ainihin alkabban daidai wuyan mutumin, Kamar da Hausa ka ce ya ci kwalarsa. Manzo Allah sai ya kama inda alkyabban ta hada, sai ya tattara ya riƙe. Wato manzo Allah sai ya miƙe. Ya taho a wata riwaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Amr ya ce fa qama an-nabiyyu mughbaba, sai manzo Allah ya miƙe an fusatar da shi. Wato maganar wannan mutumin da abin da ya aikata ya fusatar da manzo Allah. Sai annabi ya miƙe, fa akhadha bi majami'i jubbatihi, ya kama mahadar alkabbar tasa, fajtazabahu, sai ya fisgo shi. Manzo Allah ya kama sai ya fisge shi. Alamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya fusata saboda abin da wannan mutum ya aikata. Fa qala, sai manzo Allah ya ce, ala ara alayka libasa man la ya'qil, shin bana ganin kana sanye da tufafin mara hankali? Wato bana ganin kana sanye da tufafin mara hankali? Wannan irin tufafi ne na marasa hankali, ba wai alkabbar da ya sanya ba ne, la, wanda ya zamanto tana sanye da wannan, yana sanye da wannan kyalle, la. Abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana sanye da tufafin mara hankali, saboda wannan tufafin akwai surki na alharir, akwai surki na alharir. Shi fa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, wanda yake cewa man labisa alharira fi dunya lam yalbasu fil akhirah. Duk wanda ya sanya tufafi na alharir a duniya, to ba zai sanya shi ba a kiyama. To kaga sanya alharir ba daidai ba ne ga mutum maza a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yasa manzo Allah yake cewa ba ni ganin kana sanye da tufafin mara hankali. Sun makala, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama wa'azi. Bi ma'ana manzo Allah ya sake shi, ya ce inna nabiyallahi Nuhan sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah Nuhu alaihi salam, lamma habarathu alwafatu, a lokacin da mutuwa ta zo masa, qala libnihi, sai ya ce ma ɗansa, inni qassun alayka alwasiyata, zan karanta maka wasiya. To wannan riwayar kenan da ta zo cikin Al'adabul Mufrad, amma akwai wasu riwayoyi waɗanda suke nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da'a ibnaihi. Annabi Nuhu alaihi salam ya kira yaransa biyu, ba ɗansa ɗaya ba. Faƙala, sai ya ce musu, inni qasirun alaikum alwasiya, zan taƙaita muku wasiya, zan gaya muku wasiya taƙaitacciya. Amurkuma bisnatayn wa anhakuma an isnatayn, zan muku umarni da yin abubuwa guda biyu, kuma zan hana ku aikata abubuwa guda biyu. To amma a nan littafin Al'adabul Mufrad ya zo da bayani cewa ɗan nasa guda ɗaya ne ya masa wannan wasiya. Ala kulli halin, yaran Annabi Nuhu alaihi salam ba shakka biyu ne, saboda haka tana yiwuwa ya yi wasiyar ga wannan kafin wancan, tana yiwuwa ya haɗa su a lokaci guda. Annabi Nuhu alaihi salam ya ce amuruka bisnatayn, ina maka umarni da abubuwa guda biyu, wa anhaka an isnatayn, kuma ina hana ka abubuwa guda biyu, ina hana ka aikata abubuwa guda biyu. Amuruka bila ilaha illallah, ina maka umarni da riƙon wannan kalma la ilaha illallah, inji Annabi Nuhu alaihi salam. Me wannan yake nuna maka? Musulunci addini ne guda tun farkon manzanni, tun zamanin Annabi Nuhu alaihi salam. Ina maka umarni da kalmar la ilaha illallah, ka yi riko da ita da kyau, kar ka yadda ka sake ta. Fa inna samawati sab'a, domin kuwa sammai bakwai, wal arabina sab'a, da kuma ƙasai bakwai, law bi'na fi kifatin, da za a tsora su akan hannun sikeli guda ɗaya, wa wudi'at la ilaha illallah fi kifatin, kuma a tsora kalmar la ilaha illallah a hannun sikeli guda, la rajahat bihinna, da wannan kalmar tarin jayi nauyinsu. Wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kanat arjaha, wato wannan hannun sikeli da aka tsora kalmar la ilaha illallah ita ce za ta rinjaya, wannan wato kalmar ita ce za ta rinjaya. Sai Annabi Nuhu alaihi salam ya ce walau anna samawati sab'a wal ardina sab'a, Da dai sammai bakwai, wal ardina saɓa, da kuma kasai bakwai, kunna halqatan mubhama, da za su kasance zobe, kurman zobe wanda ba shi da rami, wanda ba shi da rami, ya zamanto da za su kasance dunkulallen abu ne wanda babu ƙofa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la qasamat kunna la ilaha illallah, da la ilaha illallah ɗin nan kalmar da za ta murkushe su. Abu Ubay, wani masani daga cikin masana da aka yi na zamanin farko, Allah ya masa rahama, nan da bayanin sai zo cikin Lisanul Arab juzu'i na 12 shafi na 485, ya ce kalmar tana zuwa iri biyu. Akwai qasamtu shay'a idza kasartuhu hatta yabina. Da larabci idan aka ce alqasamu shine murƙushewa. Wa amma alfasmu, idan ya zo da fa'un maimakon qafun, la fasamat kunna, to da za ta danne, da za ta danne amma ba za ta murƙushe ba. Saboda haka kalmar akwai bambanci tsakanin qasamat kunna da fasamat kunna, yani fa huwa an yansadi'a shay'u min ghairi an yabin. Saboda haka ba kalmar la fasamat kunna akai amfani da ita ba, an yi amfani da qafun, la qasamat kunna, wanda shine murkushewa. To sai Annabi Nuhu alaihi salam ya ce wa subhanallahi wa bihamdihi. Abu na biyu da nake maka umarni da shi shine ka yi riko da subhanallahi wa bihamdihi, wannan kalma na zikiri, fa innaha salatu kulli shay'in, saboda wannan ita ce sallar komai, ita ce sallar dukkan komai. Idan aka ce dukkan komai, kowace halittar Allah tana yin ibada ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Me ya ibadarta? Subhanallahi wa bihamdihi. Wa biha yurzaqu kullu shay'in, kuma a dalilin ta ake arzuta kowane abu. A dalilin subhanallahi wa bihamdihi ake ba ma komai arzikinsa. Saboda haka zikiri dole ne ga kowace halittar Allah, saboda in ba ta yi ba ba ta samun arziki. Ka'ida ne sai ta yi zikiri Allah ya ba ta arziki. Wa usika bit tasbihi, a wata riwaya kenan, ina maka wasiya kai riko da tasbihi, saboda subhanallahi bihamdihi ai tasbihi. To a wata riwayar Annabi Nuhu alaihi salam ya ce wa usika bit tasbihi fa innaha ibadatul khalqi wa bit takbiri. Ina maka wasiya kai riko da tasbihi, saboda ita ce tasbihi shi ne ibadar kowace halitta, ibadatul khalq, ibadatul khalq, kamar yadda ya ce salatu kulli shay. Me ake nufi da salatu kulli shay? Subhanallahi wa bihamdihi ita ce sallar kowane abu. To a wancan riwayar sai aka fassara da sallar da ake nufi ibadatul khalqi. Subhanallahi wa bihamdihi wato shine ibadar halittun Allah gaba ɗayan su. Wa bi takbiri, sannan ina maka wasiya da riko da kabbara. Wannan ya zo a wata riwayar kenan, subhanallahi wa bihamdihi da kuma Allahu akbar. Amma wasiyar farko la ilaha illallah, sannan na biyu subhanallahi wa bihamdihi, a wata riwaya ta uku aka samu at-takbir shine Allahu akbar. Wa an haka abubuwa guda biyu da nake hana ka, ina hana ka an shirki game da shirka ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ka kare. Wal kibri, da kuma girman kai. Ina hana ka shirka da Allah da kuma girman kai. Abdullah bin Amr da ya rawaito hadisin nan ya ce fa kuntu, sai na yi tambaya, au qila, ko sai aka yi tambaya. Wato riwaya ta zo da kalmomin nan guda biyu, waɗanda suka rawaito hadisin an samu mantuwa tare da su wanda ya kawo hadisin. In ma Abdullahi bin Amr ya ce na tambaya, ko kuma ya ce an yi tambaya a lokacin. Kaga idan ya ce an yi tambaya ba shi yayi ba. Sai aka ce ya Rasulullah, hadha shirku qad arafnahu, ita dai shirka mun riga mun santa, famal kibru, to menene kuma girman kai? Kaga Larabawa ne suna a kabil yaran su ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma wato saboda tawali'u na sahabban manzon Allah suna son su ji bayanin Allah akan al'amari. Sun san meye alkibru, amma tana yiwa yanda suka san alkibru ba haka ba ne.
Shi sa suka ce to mun san shirka, ka riga ka mana bayani, mun riga mun san me ake nufi da shirka da Allah, amma alkibru ɗin nan ba mu san shi ba. Menene alkibru? Kuma sun sani saboda larabawa ne, amma suna nufin muna son ka ƙara mana bayani me ake nufi da alkibru ɗin nan wanda Annabi Nuhu alaihi salam yayi wasiya ga 'ya'yansa su kiyaye shirka da girman kai. Me girman kai? Huwa an yakuna li ahadina hulla yalbasuha, ko shine mutum ɗaya daga cikin mai zama yana da saitin kaya da yake sawa, saboda saitin kaya da kake gani a zamanin da ba kowa ke sa shi ba, sama da ƙasa iri ɗaya la, sai manya, sai masu hali. To shine aka yi misali da mai hali wanda zai sanya saitin kaya zama na sama da ƙasa iri guda, idan mayafi ne da wanda aka ɗaura da wanda aka yafa duk iri guda, shine alhulla. Kala sai manzo Allah ya ce la, tufafin mutum baya sa a ce masa mai girman kai, ba ta tufafi ba ne. Qala fa huwa an yakuna li ahadina na'lani hasanatani ya rasulullah, ko dai ɗayan mu ya zamanto yana da takalma biyu masu kyan gaske yana sawa, shine sai ya zamanto mai girman kai. Lahuma shirakani hasanani, suna da igiya mai kyau, saboda zamanin da takalman nasu ba irin na yanzu ba ne, za ka samu takalmi an naɗa igiyar, wato naɗin sanya takalmin aiki ne saboda igiyarsa. To igiyar takalmin ita kanta tana nuna darajar waɗannan takalma. To shine suka ba da misali, yanzu idan mutum yana da takalma masu kyau, ga igiyar takalman masu kyau, to shine mai girman kai. Kala sai manzon Allah yake la, nan ma ba girman kai ba ne. Kala sai annabi mutumin yake fa huwa an yakuna li ahadina dabbatun yarkabuha, ko girman kai shine ɗayan mu ya zamanto yana da wata dabba da yake hawa, yana hawan dabba baya tafiya a ƙasa. Kaga kamar yanzu ne a ce yana da babban mota da yake hawa, shine girman kai. Kala sai manzon Allah yake la, ba shi ba ne. Kala fa huwa an yakuna li ahadina ashabun, to tana yiwa wani mu ya zamanto yana da abokai yajlisuna ilaihi, waɗanda suke zuwa suna zama wurin shi. Kasan idan ana zama gurin mutum sai a ce ai wani ana masa fadanci, ko kuma an wato an tafi wurin mutum saboda wani girma da yake da shi. Saboda haka za a fi suranta girman kai ga wanda ake zuwa maula ƙofar gidansa, ko wanda ake zuwa ana hira. Qala la, manzo Allah yake wannan ba shi ba ne. Saboda ai idan mutum ya zo ƙofar gidanka ma ya zauna ka bashi taimako, nan ma ai alheri ne. Qala sai ya ce ya rasulullahi fa mal kibr, to menene girman kai? Saboda su a zaton su girman kai yana ga wato mawadaci, saboda kana da dukiya sai ya zama to kai shine girman kai. Me girman kai ya rasulullah? Qala sai manzo Allah yake safahul haqqi, girman kai shine wautar da gaskiya, wautar da gaskiya, safahul haqqi. Al-imam Sindi akwai sharhi da yama al-Musnad al-Imam Ahmad, yana juz'i na farkon shafin 385, ya ce al-muradu an yara al-haqqa batila, mutum ya riƙa ganin gaskiya ƙarya ce, ya riƙa ganin gaskiya ba gaskiya ba ce, ƙarya ce. Aw yadda iyahu batilan aw yata'azzama anhu fala yaqbalahu. An faɗa ma gaskiya, zuciyarka ta san gaskiya ne, ka ce a ban yadda ba, to wannan shine girman kai, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya wautar da gaskiya, wato yana ɗauka mai riƙon gaskiya wawa ne, kuma a zuciyarsa ya san gaskiya ne. Da yawa mun san me ake nufi da abin da manzon Allah ya faɗa ɗin nan. Sau da yawa zaka samu mutum ya ji wa'azi ya tabbatar abin gaskiya ne, masa ce kai ƙarya ce kawai, in ma saboda son zuciya ko kuma a'a saboda cewar ai wannan tsarin rayuwarsa ba irin ta ɗariƙar mu bace ko hanyar mu ba ko ƙungiyar mu ba, to saboda haka gaskiyar da aka faɗa ba zai karɓa ba. Da yawa wallahi yana faruwa, zaka samu duk irin gaskiyar da zaka faɗa mutum saboda ɗariƙar ku ba guda ba ko ƙungiyar ku ba ɗaya bace, to tana yiwa da ya ji wa'azin ma ce duk ƙarya ne. To wannan shi ake nufi da girman kai, in ji manzon Allah. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam wasiyan nan da ya faɗa mana, Ya faɗi wasiyan nan ne daidai lokacin da wani bakauye ya zo ya shirme. Saboda shi wannan bakauye da ya taho, abin da yake gaya wa mutane, wannan mutumin yana so ya ɗaukaka makaskanci ya kaskantar da mai ɗaukaka. Shi ne manzon Allah yake faɗa ga misalin girman kai, mutumin da zuciyarsa ta san gaskiya ne, amma saboda haka sai ya wautar da ita, da gangan zai ce wannan abin ba gaskiya ba ne. Allah ka tsare mu. A littafin Lisanul Arab, mujallar na 7, shafi na 207 da 4, malamin yana ta'arif game da fassara abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na cewa safahul haqq, ya ce al ma'ana al istighfaf bil haqq, mutum ya raina gaskiya. Idan mutum ya raina gaskiya to tabbas yana da girman kai. Wa Allah yarahu ala ma huwa alaihi min ar-rujhan war razana, ga gaskiya a fili karara, amma mutum da zai ganta akan gaskiyan ba sai ya ringa ɗauka ba gaskiya ba ce. Wannan bayani na girman kai ya taho da wasu kalmomi guda biyu, guda uku. Wannan kalma da ta zo a cikin Al'adabul Mufrad, sannan akwai hadisin da ya zo a Sahihu Muslim. Akwai hadisin da ya zo a Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walakin al-kibra man batira al-haqqa, man batira al-haqqa. Kaga nan ya ce safahul haqqi, safahul haqqi, mutum ya wautar da gaskiya. Saboda haka yasa akan ce as-safihu, mutum mai wauta. Safahul haqqi, mutum ya wautar da gaskiya. Amma a hadisin al-Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayani game da girman kai, nan kuma sai ya ce walakin al-kibra man batira al-haqqa, wanda yayi ma gaskiya abin da ake kira al-batir. Menene al-batir? Shine ya jahilta, wanda ya jahilci gaskiya, ya'ani jahala nafsahu wa lam yufakkir fiha. Mutum ne an faɗi gaskiya amma ya zamanto ya wautar da kansa, saboda haka baya tunani kan wannan abin da aka faɗa. A littafin Faidul Qadir, al-Imam Munawi yana mujallal na 5 shafin 62, ya ce batir al-haqqa ya'ani bi ma'ana safiha al-haqqa, duk ma'anar su guda ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta girman kai a littafin al-Adab al-Mufrad da kuma yadda ya siffanta girman kai a Sahihu Muslim, ma'anar su guda ne. Idan aka ce batir al-haqqa, jahila nafsahu wa lam yufakkir fiha, wasafihu al-khafif al-aql, wa qila al-jahil. Saboda haka yasa idan aka ce safiha al-haqqa, wane ya wautar da gaskiya, kaga ya zama kamfar wawa ne akan gaskiyan, ko ya ɗauki gaskiya wauta ne. To idan aka ce basirar haqqa, ya jahilci gaskiya, duk da haka ne siffar wauta ne. Idan aka ce wane ya jahilci gaskiya, yana tare da siffa na wauta, saboda haka ma'anarsu guda ne. Don haka kalmar ta zo da safahul haqqi, ta zo da batarul haqqi, wanda dukkan su ma'anarsu guda ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa gamsun nasi, wanda shine abu na biyu na siffa, wato siffar girman kai. Manzon Allah ya ce da kuma raina mutane, shine gamsun nasi. Siffa ta biyu ta girman kai ita ce raina mutane. Wannan kalma ta gamsul haqqi, gamsun nasi, kamar yadda ya zo cikin Masharikul Anwar ala Sihahil Athar, wannan littafi ne wanda malamin ya rubuta saboda fassara kalmomi na hadisi waɗanda suke ake samu. Littafin yana da muhimmanci. Mujallar na biyu, shafin 227, ya ce gamsun nasi. Mai ake nufi da gamsun nasi? Ihtiqaruhum wasdira'uhum, raina mutane, ganin su ba kowa ba ne, wanda shine gamsun nasi. Yana daga alamar girman kai mutum ya riƙa raina mutane. To wannan kalma ta zo da lafazin gamatsun nasi, maimakon gamsun nasi ta zo da ma'anar gamtsun nasi. Maimakon sadun, kalmar ta zo da ƙa'un, wanda dukkan suna ɗaukan ma'ana guda, kamar yadda ya zo cikin ruwayoyi daban-daban na wannan hadisin. Al-Imam Sindi, sharhin hadisin al-Imam Ahmad, hadisin Abdullah bin Amr da muke karantawa, ya fassara abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da cewa ihtaqarahum aw la yarahum shay'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake girman kai shine mutum ya raina mutane, baya ganin su komai, wanda yana cikin littafin al-Imam Az-Zamakhshari al-Fa'iq fi Garib al-Hadith, Yana juzi na farko shafin 598. Saboda haka kalmomi guda uku, algamzu, algamsu, algamsu, waɗannan kalmomin gaba ɗaya ma'anarsu guda, akhawatun fi ma'anar aibi wal izdira, kamar yadda suka zo a hadisi. Idan aka ce gamzun nasi, aka ce gamsun nasi, aka ce gamtsun nasi, duk ma'anarsu guda ne. Wato raina mutane, ya zamanto kana ɗaukar mutane ba komai ba. Saboda haka in ka dubi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yakan daraja mutum idan mai girma ne, ko da kabila su ba guda ɗaya ba ce. Saboda haka idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika sako ga wasu mutane kamar sarakuna, in ka karanta yanayin saƙon manzon Allah zaka ga akwai girmamawa ga waɗannan mutane. Kada ka rena mutane saboda ba yaran ku ɗaya ba. La, idan mutum mai daraja ne a cikin jama'a, to ka ba shi wannan daraja. Idan aka ce wane yau an zaɓe shi ya zama wani matsayi, ko da kai a wurinka bai cancanta ba, amma tun da ya samu wannan darajar, ka ba shi darajar da Allah Maɗaukaki ya ba shi. Kada ka rena shi. Yana daga alamar da manzon Allah ya tabbatar na girman kai, ka riƙa ganin mutum ba kowa ba ne, duk da cewar kuma ya samu wata baiwa, ya samu wata kyauta wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Idan Allah ya ba wa mutum kuɗi, na'am, ya samu wata kyauta ta musamman, zaka daraja shi a matsayin wane yana da wata falala ta Allah. Idan wane ya samu ilimi, zaka bashi wannan daraja. Idan wane ya samu mukami, ko da a gurinka wannan mukamin bai cancance shi ba, ya kamata ka bashi wannan girma. Domin da zaran baka yi haka ba, to babu shakka siffar girman kai tana hawa kan mutum. Allah ka kare mu. Wannan hadisi muka karanta yana al-Musnad al-Imam Ahmad, kamar yadda muka ce shine hadisi na 6547. Haka na Imam al-Hakim ya ruwaito, kuma hadisin isnadin sa ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana silsilatu sahiha hadisi na 134. Hadisin ya zo da wasu riwayoyi da aka samu daga wasu sahabbai kamar guda huɗu. Sahabi na farko shine Abdullah bin Umar. Kasan wannan hadisi muka karanta riwayar Abdullah bin Amr. Akwai bambanci tsakanin Abdullah bin Amr da kuma Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar mahaifinsa shine Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda. Amma Abdullah bin Amr mahaifinsa shine Amr bin al-As, wanda shi ma sahabin manzon Allah ne. To dukkan su sun ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma hadisin Abdullah bin Amr shine wanda al-Imam al-Bukhari ya kawo a littafin al-Adab al-Mufrad. Al-Imam al-Bazzar ya ruwaito hadisin Abdullah bin Umar, shi ma hadisin Abdullah bin Umar ya inganta. Abdullah bin Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, inna Nuhan alaihi salam, Annabi Nuhu alaihi salam qala li ibnihi, ya gaya ma ɗansa, ya bunayya, ya kai ɗana, inni musika bisnatai, ni mai maka wasiya ne da riƙon abubuwa guda biyu, wa an haka an isnatayn, kuma ina hana ka aikata abubuwa guda biyu, wa qasirun alayka fil wasiyya, kuma ina ƙoƙarin in takaita wannan wasiya gare ka, hatta la tansa, saboda kar ka manta abin da zan faɗa ma. In ji Annabi Nuhu alaihi salam, ina ƙoƙarin in takaita wasiyar da zan ma saboda kar ka manta, saboda idan wasiyar ta yi tsawo ana iya mantawa. Amma al-ithnataini usika bihima, abubuwa guda biyu da nake ma wasiya kai riko da su, fa inni ra'aytu Allah azza wa jalla yastashrifuhuma, saboda ni na ga Allah ya daraja abubuwa guda biyu ɗin nan, wa saliha khalqihi, kuma na ga duk wani na ƙwarai daga cikin halittun Allah ya daraja waɗannan abubuwa guda biyu din. Da Allah da bayan Allah na ƙwarai suna daraja waɗannan abubuwa guda biyu. Wa ra'aytuhuma yuqtirani al-wuluj ala Allah azza wa jalla, kuma na ga abubuwa guda biyu ɗin nan suna gaggawan kutsawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wato suna gaggawan kai mutum kusa ga Allah. Idan ka yi riko da su, to nan da nan ne waɗannan abubuwa guda biyu za su kai ka wajen Allah. Shine abin da Annabi Nuhu alaihi salam yake faɗa, yuksirani al-wuluj ala Allah azza wa jalla, suna gaggawa, suna sauri na kutsawa da mutum zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Fa in istata'ta, saboda haka idan zaka iya, Allah ya zala lisanuka ratiban, kada harshenka ya gushe yana jike, bihima, ta zikiri da waɗannan kalmomi, faf'al, to kai ƙoƙari ka aikata, in ji Annabi Nuhu alaihi salam. Idan zaka iya harshenka da'iman har ka bar duniya kada ya bushe saboda ba a yi zikirin nan ba, to ka yi riko da su. Wato a kowane lokaci ka riƙe waɗannan kalmomi, ka riƙa zikirin Allah da shi. Saboda haka yasa malamai suke cewa zikiri ba shi da adadi a sunnar Manzon Allah. Zikiri ba shi da adadi. Me ake nufi da zikiri ba shi da adadi? Babu shakka akwai al-azkar al-muqayyada, zikiri wanda an kayyade, bayan sallar farilla kai kaza, bayan kaza kai kaza. Kaga wannan an faɗa, tunda an faɗi wuri, an faɗi adadi, haramun ne kai ƙari. Amma zikirin da ba a faɗi adadinsa ba, wanda shi ake kira az-zikrul mutlaq, sakakken zikiri, shine wanda Annabi Nuhu alaihi salam yake mana misali da shi a wannan hadisi. Yace na farko qaulu subhanallahi wa bihamdihi. Kaga a wancan hadisi na Abdullah bin Amr ba shine aka fara ba, an fara da la ilaha illallah. Amma hadisin Abdullah bin Umar an fara da subhanallahi wa bihamdihi. Wato kalmar subhanallahi wa bihamdihi kai riko da ita. Fa innahuma, kaga kalmomi biyu ɗin nan, subhanallah wa bihamdihi, ibadatu kulli shay'in, su ne ibadar dukkan komai, kowace halitta. Wa bihima yurzaqul khalqu, kuma ta dalilin su ne ake ba mu halitta arziki, ake ba mu halittun Allah gaba ɗaya arzikin su. Kowace halitta da irin abin da take nema, ana biyan bukatan ta ne gwargwadon wannan kalma da take riko da shi. Sai ce na biyun su ita ce qaulu la ilaha illallah, kalmar la ilaha illallah. Fa inna samawati wal arda law kanata fi kafatin wazanat kunna, domin kuwa da sammai da ƙasa za su kasance a hannun sikeli guda, to wannan kalma ta la ilaha illallah za ta rinjaye nauyinsu. Walau kanat halqatan qasamat kunna, idan da a ce sammai da ƙasa za su kasance zobe, to wannan kalma ta la ilaha illallah za ta murƙushe su, hatta talhaqa bizil arshi, har sai wannan kalma ta haɗu da Allah mai al'arshi. Bi ma'ana wato kai riko da wannan kalma, ba za ka bari ba har zuwa ranar da Allah zai haɗa ka, ranar da za ka haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Nuhu alaihi salam ya wasiyan nan ga ɗansa, kai riko da shi, kar ka sake waɗannan kalmomi har zuwa lokacin haɗuwarka da mai al'arshi, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka samu iya. Wa amma allatani anhaka anhuma, amma abubuwa guda biyu da nake so in hana ka a wasiyata, fa inni ra'aytu Allah azza wa jalla yakrahuhuma, abin da sa nake hana ka saboda na ga Allah baya son su. Wa saliha khalqihi, haka nan halittun Allah na ƙwarai ma ba sa son su. Allah baya son abu biyu ɗin nan. Duk wata halitta ta ƙwarai ba ta son abubuwa biyu ɗin nan. Na farko al-kibru, kaga sai aka juya sabanin wancan hadisi. Can an fara da shirka, amma wannan a hadisin Abdullah bin Umar aka fara da girman kai. Girman kai wa shirku da shirka, Allah bai son su. Sannan duk wani bawan Allah na ƙwarai bai son su. Allah ka kare mu. Abdullah bin Umar ya ce fa qultu, sai ni na ce, ya Rasulullah, amin al-kibri an albasa al-hullatan hasana? Shin yana daga alaman girman kai dan na saka saitin kaya mai kyau? Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, la, inna Allah azza wa jalla jamilun yuhibbu jamala. Ai Allah wato mai kyau ne, Allah yana son ado, yana son kyau. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ba mummuna ba ne. Saboda haka dan kayi ado abu ne wanda Allah yana son shi ma. Kulna, Abdullah bin Umar ya ce sai muka ce, ya Rasulullah, afa min al-kibr, afa min al-kibri an takuna li ad-dabbatu salihatu arkabuha? Ko yana daga alamomin girman kai ya kasance ina da wata dabba, abin hawa na ƙwarai wanda nake hawa? Qala la. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu, wato wannan baya cikin alamomin girman kai.
Qultu, sai na ce, kaga can ya ce sai muka ce, yanzu kuma ya ce sai ni na ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa min al-kibri an yakuna li ashabun yatba'uni, koko yana daga girman kai ya zamanto ina da abokai da suke biyo ni. Wancan hadisin an ce suna zuwa ne ƙofar gidan mutum su taru ko majalisinsa. To Abdullahi bin Umar kuma hadisinsa ya ce kana da abokai suna binka, to wannan ma girman kai ne? Qala la, ya ce a'a. Kuntu, sai nace, fa mi fi mal kibru ya Rasulullah, to akan me ake samun girman kai, wata siffa? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tusaffihul haqqa, ka wautar da gaskiya, to kana da girman kai. Wautar da gaskiya, ka ji gaskiya amma sai ka ki ɗauka. Wallahi in ka samu musulmai da dama suna tare da wannan siffa. Da yawa mun san gaskiya amma ba za mu karɓe ta ba, saboda ne ba ta dace da abin da muke so ba. Amma mun sani za ka ji gaskiya a ce ba shi kawai wannan ai shirme ne, kuma har a zuciyarka ka san wannan abin gaskiya ne. Allah ka samu gyara. Wa tagmisu nasa, manzon Allah yake kuma ka rena mutane. To idan ka hada waɗannan sifofi guda biyu ka tabbata mai girman kai. Akwai hadisin da ya zo cikin Sahih Muslim na Kitabul Iman, hadisin Abdullah bin Mas'ud, wanda yake zama shaida ga hadisin Abdullah bin Umar, saboda ya ɗauki ma'anar yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta girman kai, ya dace da hadisin Abdullah bin Umar da kuma hadisin Abdullah bin Mas'ud. To sai sahabi na biyu shine Jabir bin Abdullah, wanda shi ma ya ruwaito wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzon Allah ya ce, ala uallimukum ma allama Nuhu ibnahu, ko kuna so in gaya muku abin da Annabi Nuhu ya gaya ma ɗansa? Manzon Allah ya tambayi sahabban shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Nuhan qala libnihi, Annabi Nuhu alaihi salam ya gaya ma ɗansa, ya bunayya amuruka, ina maka umarni, an taqula, ka riƙa cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hailala ce ita ma, ita ce la ilaha illallah, amma ba a ƙarasa da tsayinta ba sai a hadisin Jabir. Kaga ya gwada cewar wanda yayi wannan zikirin ya fi samun kamala akan wanda ya riko da la ilaha illallah kadai. Allah ya samu gani. Saboda wannan zikirin yana ɗauke da girmamawa ga Allah, yabo ga Allah, wanda baka samun shi a la ilaha illallah kadai. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ya ce fa inna samawati wal arda law kanata halqatan laqasamatha. Wannan kalmar da dai sammai da ƙasa za su kasance zobe, a tsora wannan kalma akai za ta murkushe su. Wa ba'aha law wa ba'aha fi kiffa la wazanatha, da za a tsora sammai da ƙasa a hannun sikeli guda, da kalmar wannan la ilaha illallah wato da tarin jayi nauyin su. Annabi Nuhu alaihi salam ya ce wa Amurka an taqula, kuma yana maka umarni ka riƙa cewa subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah. Kaga an samu canji can subhanallahi wa bihamdihi cikin hadisin Abdullah bin Amr da kuma hadisin Abdullah bin Umar, amma hadisin Jabir subhanallah walhamdulillah, duk ma'anar su guda ne. Kace subhanallah wa bihamdihi da wanda yake subhanallah walhamdulillah duk ma'anar su ɗaya ne. Fa innaha salatul khalqi. Sai manzo Allah ya ce, Annabi Nuhu alaihi salam ya ce subhanallah walhamdulillah ɗin nan wato su ne ibadar halittun Allah, wa biha yurzaqul khalqu, kuma ta dalilin su ake ba mu halittu arziki. Wa anhaka an shirki billah, ina hana ka shirka da Allah, fa innahu man yushriku billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Annabi Nuhu ne ya ce don kuwa duk wanda ya shirka da Allah to Allah ya haramta masa shiga gidan aljanna. Allah ka tsare mu. Wa anhaka anil kibri, kuma ina hana ka girman kai. Fa inna ahadan, abin da yasa nace ka kiyaye girman kai, don babu wani dan adam Yani la yadkhulu aljannata fi qalbihi mithqalu habba min khardalin min kibri. A tashi a kiyama a zuciyar mutum akwai gwargwadon ƙwayar komayya na girman kai, ba zai shiga aljanna ba. Kaga kowanne akan hujja. Wancan ga ayar Alqur'ani, man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Sannan wannan ga hadisin manzon Allah, la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu habba min khardalin min al-kibri. Qala Jabir ya ce wa Mu'az bin Jabal yana gurin, sai Mu'az ya ce, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, ina da tambaya. Amin al-kibri an yakuna li ahadina thiyabun yalbasuha? Shin yana daga girman kai ya kasance wani mu yana da tufafi da yake sawa? Dan kana da tufafi kana caccanza kaya masu kyau, sabbi, masu tsada, saboda ka kai mai girman kai ne? Aw dabbatu yarkabuha, ko wata dabba da kake hawa? Aw ta'amu yajma'u alaihi ashabahu, ko kana da lokaci da kake kawo girki, abokai na zuwa ana haɗuwa ana ci, wannan duk alamar girman kai ne? Qala, sai manzo Allah ya ce, la, babu. Walakin al-kibra an yusaffiha al-haqq wa yughmasa al-mu'min. Sai da girman kai shine a wautar da gaskiya kuma a raina mumini, inda aka dan samu canji. Waɗancan hadisai ana cewa raina mutane gaba ɗaya, raina ɗan adam gaba ɗaya alamar girman kai ne. Kada ka raina ɗan adam, wanda shine ainihi wato siffar ɗabi'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A sunnar Manzon Allah ba a raina mutum, ba a raina mutum ko da ba musulmi ba ne. Amma a wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato raina mumini, don haka raina mumini ya ɗara raina sauran mutane, saboda wanda ya raina mumini laifinsa ya fi yawa. Sai ya ce wasu unabbi'ukum bi khilalin, zan ba ku labarin wasu halaye, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya nuna cewa abin nan ya auku ba karo ɗaya ba. Manzon Allah yakan karantar da sahabbai abu guda a lokuta daban-daban, saboda kai sa zaka riƙa samun hadisai sun taho da riwayoyi daban-daban. Tana yiwa lokacin da wancan abu ya auku wani baya nan, lokacin da wannan ya auku wancan baya nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi ƙoƙari ya isar da saƙon Allah ga sahabbansa a lokuta daban-daban. Manzo Allah ya ce zan ba ku labari bi khilalin, wasu halaye, man kunna fihi falaysa bi mutakabbirin. Duk wanda yake da waɗannan halaye to ba shi da girman kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu irin halaye nasu a wancan zamani. Sai yake da farko i'tiqalu shati, ka daura akuya kana kiwo. Duk mai kiwon akuya ba a sami shi da girman kai. Wannan wata alama ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa sahabbai waɗanda suke zamani da shi. Kuma hakika haka ne, zaka samu mai kiwon awakai ba a samu shi da girman kai. Ana iya samun girman kai ga mai kiwon saniya ko mai kiwon raƙumi, saboda ai babban halitta ce, amma mai kiwon akuya kullum a gudu yake, ya ruga ya ina girman kai gare shi? Za ta yi barna ya taro ta nai, kaga ba maganar girman kai. Manzo Allah yake in kana kiwon akuya to babu girman kai. Manzo Allah yake wa lubsu sufi, sannan sanya tufafi da aka yi sakar gashin dabba. Sakar gashin dabba a wancan zamani shine alamar tufafi makaskanci wanda talakawa ke sawa. Wa rukubul himar, manzo Allah yake da kuma hawa kan jaki. In kana iya hawa kan jaki kai tafiyarka baka damu ba, to baka da girman kai. Wa mujalasatu fuqara'il muslimin, sannan da zama da talakawa muminai. Wa an ya'kula ahadakum ma'a iyalihi, sannan kai ƙoƙari ka riƙa cin abinci da iyalanka. Idan zaka iya cin abinci da iyalanka to babu girman kai. Wanda hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2218. Sahabi na uku wanda ya rawaito wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Abdullah bin Abbas, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. Abdullah bin Abbas ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya taba cewa awsa Nuhu ibnahu, Annabi Nuhu alaihi salam yayi wasiya ga ɗansa. Faqala, sai ya ce masa la utawwilu alayka, bazan tsawwala bayani gare ka ba ya kai yaro, liyakuna ajdar Allah tansa, Saboda ya kasance wato ba za ka manta ba. Don haka yasa zan gaya ma maganar takaitacciya. Isnatan, abubuwa guda biyu ne, yastabshiru Allahu bihima, Allah yana albishir wato ga wanda ya riko da su, wa salihu khalqihi, kuma duk wani wata halittar Allah ta ƙwarai tana albishir ga wanda ya riko da su. Wasu natani, sannan wasu abubuwa guda biyu, yahtajibu Allahu minhuma, Allah yana shamaki gare su, Allah yana shamaki gare su, wato ba zai yarda ya kusanci mai yin su ba. Wa salihu khalqihi, haka nan ma halittun Allah na ƙwarai suna nisantar mai aikata su. Fa amma al-ithnatan allati yastabshiru Allah bihima, abubuwa guda biyu waɗanda Allah yake albishir ga wanda ya riko da su, wa salihu khalqihi, da kuma halittar Allah ta ƙwarai tana albishir ga wanda ya riko da waɗannan abubuwa guda biyu. Na farko, shahadatu Allah ilaha illallah, ita ce kalmar shahada. Fa inna samawati wal arda wa ma bainahuma, domin sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, wa ma fihinna, da ma abin da ke cikinsu, law kunna halqa la qasamatha, da sun kasance wato zobe ne, wannan kalma ta la ilaha illallah tana iya murkushe su. Walau kunna fi kaffa la rajahat bihinna, kuma da za su kasance a hannun sikeli, kalmar la ilaha illallah nauyin ta zai rinjaye su. Na biyu, wa subhanallahi wa bihamdihi, kai riko da subhanallahi wa bihamdihi, fa innaha salatul khalqi. Subhanallahi wa bihamdihi ɗin nan wato ita ce ibadar halittun Allah, wa biha yurzaqun, kuma dalilin subhanallahi wa bihamdihi Allah yake ba su arziki. Wa amma al-ithnatani allati yahtajibu Allah minhuma, abubuwa guda biyu waɗanda Allah ke shamaki ga wanda yake aikata su, Allah yake nisantar mai aikata su, wa sa'ir khalqihi, da sauran halittu. Annabi Nuhu alaihi salam ya ce fa shirku billahi wal kibru, shirka ce da Allah da kuma girman kai. Nan wani mutum yayi tambaya, kamar yadda sauran sahabbai suka ba da labarin hadisin, haka shi ma Abdullahi bin Abbas, wani mutum yayi tambaya, ya Rasulullah, ni nakan so ya zamanto ana min hidima, nakan so a min hidima, a ɗauko min abin hawa, hatta wato kamar dorina na, nakan so in ce a miƙa ni ko wanda zai bani shi da sauransu. Shin wannan hidima da ake min da kuma sha'awar abinci mai daɗi yana ga alamar girman kai? Manzo Allah yake la. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walakin al-kibra an tunkira al-habba wa tughmisa an-nasa. Tunkira al-habba, wannan lafazi da aka sake samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, girman kai shine ka ƙi gaskiya, shine tunkira al-habba, ya zama kana kyamar gaskiya, ka santa amma kana kyamanta. Wa tugmisan nasa, kuma ka daina mutane. To hadisi na huɗu, hadisin wani tabi'i ne da ake kiransa Suleiman bin Yasar, wanda ya ce akwai wani mutum daga cikin sahabban manzon Allah mazauna Madina wanda ya karantar da su wannan hadisin. A cikin riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qala Nuhun libnihi, Annabi Nuhu alaihi salam ya gaya ma ɗansa, inni musika bi wasiyya wa qasiruha kai la tansaha, ni zan maka wata wasiya kuma zan takaita ta don kar ka manta. Usi ka bisnatayn, zan ma wasiya da abubuwa guda biyu ka riƙe su. Wa an haka an isnatayn, zan hana ka abubuwa guda biyu ka nisance su. Amma latani usika bihima, abubuwa guda biyu da nake ma wasiya ka yi riko da su, usika bila ilaha illallah, ina ma wasiya da riko da la ilaha illallah. Yace domin yastabshiru Allahu bihima wa salihu khalqihi, duk wanda ya riko da abubuwa guda biyu ɗin nan, Allah yana masa albishir na irin kyakkyawan sakayyan da zai samu. Wa huma yusirani al-wuluj ala Allah ta'ala, waɗannan kalmomi guda biyu suna gaggauta kai mai yin su ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa inna samawati wal arda law kanata khalqa qasamatuma, da a ce kalmar la ilaha illallah za a dora ta akan sammai da ƙasa, za ta murkushe su. Kaga duk hadisan suna zuwa da wannan kalma.
Walau kanat fi kaffa wazanatuma, da za a tsora la ilaha illallah hannun su ne a gwada da nauyin sammai da ƙasa, kalmar la ilaha illallah za ta rinjaye su. Sai ke na biyu, wa usika bi subhanallahi wa bihamdihi, ina maka wasiya da riko da subhanallahi wa bihamdihi, fa innaha salatul khalqi wa biha yurzaqul khalq. Waɗannan kalmomi duk riwayar da aka kawo sun tabbatar da su, babu canji. Subhanallahi wa bihamdihi ibadar halittun Allah, kuma dalilin subhanallahi wa bihamdihi Allah yake azurta halittu. Saboda haka sai manzon Allah ya karanta aya ta 44 ta suratul Isra, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce babu wani abu face yana tasbihi, ya nemi Allah Tabaraka wa ta'ala godiya. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, kaga ya dace da hadisin kenan, yusabbihu bihamdihi, ka riƙa cewa subhanallah wa bihamdihi, walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku mutane ba ku iya fahimta. Kai kana ganin kamar babu wani wata halitta da take zikirin Allah. La, babu halittar da ba ta zikirin Allah, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kowace halitta tana subhanallah wa bihamdihi. Allah yake walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ba ku fahimta, ba za ku fahimta ba, saboda kowace halitta da irin harshen da Allah ya ba ta damar ta yi magana da shi. Kowace halitta, ƙwaro ne, tsuntsu ne, dabba ce, duk halittun Allah Tabaraka wa ta'ala suna magana. Saboda shi dan adam gani yake kamar shi kadai ne yake magana, lala, akwai magana. Saboda haka dabbobi suna maganganu da juna, kuma akwai kalmar da suke bautan Allah da ita. Amma tun da kai baka san wannan kalma ba, za ka iya ganewa ba, ba ka iya ganewa. Annabi Nuhu alaihi salam ya ce wa amma latani anhaka anhuma, abubuwa guda biyu da nake hana ka, fa yahtajibu Allahu minhuma wa salihu khalqihi, saboda Allah yana shamaki ga wanda ke yin su. Haka ma halittun Allah na ƙwarai suna nisantar mai aikata su. An haka an shirki wal kibri, ina hana ka shirka da Allah, ina hana ka girman kai. Saboda haka in ka dubi hadisan nan gaba ɗaya, ma'anar su guda ne. Wasiyar da Annabi Nuhu alaihi salam yayi ma ɗansa ko yayi ma ƴaƴansa biyu, wasiyar tsarin guda ne a duk riwayoyin da aka kawo. Sannan in ka dubi hadisin yana da ilimi mai yawan gaske wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya a ciki. Don haka yasa Muhammad Nasiruddin Al-Albani cikin Silsilatu Sahiha, mujallal na farko, shafin 260 zuwa 261, ya jera fa'idoji da ake samu ƙarƙashin wannan hadisi. Yana cewa aktafi bil isharati ila ba'dha, ya ƙirga kamar guda shida. Na farko, mashru'iyyatul wasiyya inda al-wafati. Mai hadisi yake karantar da mu abu na farko, Annabi Nuhu alaihi salam yayi ma ɗansa wasiya a lokacin mutuwa, wanda shine farkon hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna nabiyallahi Nuhan lamma hadarathu alwafat, lokacin da mutuwa ta zo ga Annabi Nuhu alaihi salam, yayi ma ɗansa wasiya. Yanzu kai kana da wasiya? Akwai wasiyar da ka rubuta ko ka taɓa kiran ɗanka ka zaunar da shi kamar wasiya? Saboda haka yasa ake samun mushkila bayan mutuwa. Allah ka samu riko da sunnar Manzon Allah. Wasiya tana da muhimmanci. Wannan dalilin yasa Annabi ya ba da misali da Annabi Nuhu alaihi salam, awwalur rusul, wanda shine manzo na farko da Allah ya aiko. Manzo Allah ya ba da misali da shi kafin ya rasu ya yi ɗansa wasiya. Wasiya tana da muhimmancin gaske. Kamata ya ce musulmi yana da wasiya da ya rubuta, wanda saboda baka sa ranar mutuwarka ba, musamman ga wanda alamar mutuwa ta zo gare shi, lokacin ne wasiyar ta fi zama muhimmiya wato a kansa. Saboda haka wannan hadisi yana faɗaitar da mu zan muna wasiya ga 'ya'yanmu, saboda ita wasiya yaro idan ka masa ita ba zai manta ba, saboda ka masa wannan wasiyar kusan mutuwarka, duk maganganun da kai mar a baya zai iya mantawa da su, amma wannan maganar ba zai manta da ita ba, ba zai manta da ita ba. Saboda haka za ta zauna gare shi, za ta yi tasiri ga rayuwar shi, sai ta zamanto ma kamar ita ce take gyara masa rayuwa. Saboda me? Saboda uba Ya lura da yanayin rayuwar ɗansa tun daga haihuwa zuwa yanda yake, ya lura da yanayinsa, saboda haka zai mar wasiya gwargwadon yanayin shi. Wane ka yi kaza, ka bar kaza, saboda ya lura da cewar abubuwa biyu ɗin nan inda zai riƙe su zai samu kamala. Don haka yasa wasiya take da kima a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, fadilatu tahlil wa tasbih, wanda hadisi yana tabbatar mana falalan zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko da cewa shi al-Imam Bukhari bai kawo hadisin a nan saboda bayanin zikiri ba, a'a, muna magana ne akan matsayin girman kai. Amma kaga hadisin abu na farko da yake magana akai shine darajar zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa annaha sababu rizqil khalqi, shine sababin arziki ga halittun Allah maɗaukaki. Abu na uku shine al-mizan yawmal qiyamati haqqun thabit, wanda hadisin ya tabbatar akwai mizani a ranar kiyama. Wannan yana cikin aqidar Ahlus Sunnah wal jama'a. Dole ne ka yarda cewa akwai mizani wanda za a gwada ayyukan bayi da shi a ranar hisabi, wanda hadisai da dama sun tabbatar da shi. Abu na biyar, anna tajammula bil libas al hasan laysa min al kibr fi shay. Manzo Allah ya tabbatar mana wasu abubuwan da ba girman kai ba ne. Saboda kana da babban mota ba girman kai ba ne, saboda kana da kaya, sutura, tufafi mai kyau la, ko takalma masu kyau, ko kana cin abinci mai daɗi, ko kana liyafa ga mutane a haɗu a ƙofar gidanka ana cin abinci, duk waɗannan abubuwan sahabbai sun yi tambaya akai, manzon Allah ya ce ba laifi ba ne. Shine malaman suna suke cewa wannan yana daga alamar gudun duniya da sahabban manzon Allah suke yi. Kaga sun tambayi annabi ko su ne, inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne, to wallahi da sun nisance su. Sai aka fara da abin da ɗan adam yana yin su kullum, saboda ɗan adam yana son a ce yana da abin hawa, yana son ya tufafi mai tsada, ya ci abinci mai daɗi, sai aka ba da misali da su, dan shi ne abin da ɗan adam kullum baya rabuwa da shi. Manzo Allah ya ce ba su ba ne. Kaga kenan ba a cewa dan wane yana hawa babban.